'Yan mitoci kaɗan daga dandalin wasannin Olympics, an mayar da unguwar Stratford Town Centre zuwa wata ƙwarya-ƙwaryar kasuwa ta 'yan Najeriya. A nan za ka samu kusan dukkan abin da kake nema dangane da al'adun Najeriya. Wuri ne da 'yan wasan kwaikwayo da sauran fitattun mutane da 'yan kasuwa ke halarta.
We took this house, the Theatre Royal in the Stratford, to be able to bring the best of our actors.
Mun zaɓi wannan wurin ne domin samun damar tallata ƙwararru masu wasan fina-finanmu da kaɗe-kaɗe da kuma kayayyakinmu na al'ada ga duniya. Mun kuma gudanar da taro da niyyar shawo kan masu zuba jari zuwa Najeriya.
Wednesday to try to bring investments into my country.
'Yan Najeriya da dama ne da suka fito daga ƙasar da ma mazauna Burtaniya suka halarci wannan wuri da ke gabashin London domin halartar abubuwa da dama da aka gabatar na tarihi da kuma waƙoƙi domin nuna yadda Najeriya take ga ƙasashen duniya. Fitaccen marubucin nan kuma mai fafutuka a Najeriya, Farfesa Wole Soyinka, na cikin waɗanda suka halarci dandalin. An kuma gabatar da wasan kwaikwayo kan littafinsa na The Lion and the Jewel. Sai dai su ma matasa ba a bar sa baya ba, domin kuwa an baiwa waɗannan matasan su 30 fan 3,000 domin bunƙasa ayyukansu na zane-zane da waƙe-waƙe. Waɗanda suka shirya abin da yi sun ce wannan dandali wata dama ce ga Najeriya na ta nuna irin bunƙasar da 'ya'yanta suka yi a wannan fage, tare da tallata ƙasar a idon duniya.
We have come at a particular time when the rest of the world is focused on Britain.
Mun zo a daidai wani lokaci da hankalin duniya ya karkata kan Burtaniya domin haɗuwa da mutane daga sauran sassan duniya, mu fahimci juna, su ji daga bakinmu da kuma irin abubuwan da Allah ya hore mana.
In the various aspects and what Nigeria offers.
Za a shafe makonni 2 masu zuwa ana baje kolin kayayyakin gargajiya da al'adun Najeriya a nan kudancin London. Fatan dai shine su ma 'yan wasan za su tallata ƙasar tasu a fagen daga.